Maulana Shehu Gibrima, Allah ya masa rahma, saninsa da Allah da saninsa da manzan Allah da ninƙayansa cikin kogin tafiya cikin manzan Allah, wallahi in ba a da'irar Shehu Tijjani ba, babu a yanda da a samu wannan a duniya. Shi yasa Shehu Tijjani yana da ban al'ajabi, yana da ban mamaki. Inda har Shehu Ibrahim radiyallahu anhu muridin Shehu Tijjani ne, to shi Shehu Tijjani kuma shi wane ne shi kenan? Ka dubi wannan tumbatsan da sanin Allah. Kufitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabliya mislu ma lizal abdi min faidin yaruqu sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran wa asgaru atba'i unila fana'a wa za kulluhu min hubbi Ahmad sayyidi bi sardi lahu al amdaha hustu liwa'a. Me wannan maganan, idan muridi Shehu Tijjani ne, almajirin Shehu Tijjani ne, to shi Shehu Tijjani wani iri ne shi? To kawai wani ajiya ne na Allah kawai. Sai kuma a ce maka shi Shehu Ibrahim, idan Shehu Gibrima Zulma Arifi ya sallama ma Shehu Ibrahim, to shi kuma Shehu Ibrahim wane ne shi? Shehu Gibrima mai Juhazu Sarihi, Shehu Gibrima mai Itba'u Tazhil, wanda wasu salatai ne wanda kawai martaba ita take salatin da kanta akan harcensa, wanda kawai isa ne da tafiya da sanin Allah da kuma makami zai sa ma ka ji irin nau'o'in wannan maganan suna fitowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan mudlikatan wa kulli ilahi wa lakal hamdu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan anta laha ahlun wa huwa laha ahlun wa kulli ilahi wa lakal. Kafin fa Shehu Gibrima an yi al-Imam al-Jazuli mai Dalailul Khairat, amma salatan da Shehu Gibrima yayi, kai ka ce shi dama mai Dalailul Khairat ya haɗo mabambantan salatai ne wanda wane yayi da wane yayi da wane yayi. Shi kuma Shehu Gibrima tafiyansa a sanin Allah ne aka masa da manan yayi waɗannan salatan akan harcensa. Mun gode ma Allah, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su. Dan haka falalan salati bai da iyaka, falalan salati iyaka ne. Wannan wato bawan Allah, albarkan salatin Annabi, yana halin tafiya mahaifinsa ya mutu, kuma aka duba fiskan mahaifinsa, fiskan mahaifinsa ya yi baki kirin, ya kwanta bacci. Kawai sai ya ga manzan Allah ya zo da fararen kaya da koren rawani, mala'iku suna tsaye da guduman ƙarfe akan mahaifinsa, gawan mahaifinsa. Manzan Allah da ya zo ya ce, "Ku kauce." Annabi ya buɗe gawan, ya shafi fiskan gawan. Yana shafan fiskan gawan kawai sai fiskan ya yi haske. Sai to ka tashi yanzu kan fiskan mahaifinka ya yi haske. Wannan albarkan salatin Annabi Muhammad ne.